أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. كسال كما نزمت سلك زبرجدي، تقلد منها خير سمح مقلدي، متى ما تؤددها بباسك تزددي، دلال الورى يهديه نور محمد، ولن توجب الأنوار إلا عن المبدي، وقار كما أرسى مقر يلملمي، وبشر كلمع البارق المتبسم، وهلم حليم ليس بالمتهلم، دفا ظله سترا على كل مسلم، فنحن به في غاية الأمن والكفد.
Sallallahu alaihi wasallam. A baya in ba a manta ba, ya faɗi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa walimla wa fihi arba'un ayyu arba'i. Ce me zai hana ya zama haka? Allah ya bashi abubuwa guda huɗu, ya kore masa abubuwa huɗu. Sai ce diya'un liman yarnu, ko kuma ce ya tabbatar mai da abubuwa huɗu. Diya'un liman yarnu, haske ne alaihi salatu wassalam ga wanda ya matso shi. Wa hukumun liman ya'i, maganganunsa hukunci ne ga wanda ya kiyaye su. Wa rauhun liman yashku, waraka ce shi ga wanda bai da lafiya. Wa ruhun liman yaqdi, kuma rai ne shi ga wanda ya mutu. Ya ce to tun da yana da waɗannan, sai ce kisalo na yau kenan, sai ce ɗabi'u ne, duk ɗabi'unsa za ka same su kama na zamta a jeren tiryan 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 tiryan, za ka samu ɗabi'unsa a jere kamar ka jera silka zabar jadi, kai ka ce wato zubar jadu ka jera kai sarƙa da su. Zubar jadu wani abun kwalliya ne wanda ana ce mai zubar jadu, ana ce masa zumar radu. Sun ce lu'ul wani nau'i ne na lu'ulu, lu'ulu'i ne. To in an jera shi kyau yake. Sai ce to ɗabi'un Annabi alaihi salam duk gaba ɗayan su kyawawa ne, wata ɗabi'a ba ta kori wata ba, komai nasa kyau yake. Sai aka za ka ga halayensa alaihi salatu wasalam gwanin sha'awa. Sai ce ta ƙallada minha, Annabi ya rataye wannan ɗabi'un, wai kamar yadda ake rataye sarƙa a wuya, to shi ɗabi'u kyawawa ya rataya alaihi salatu wassalam. Ya ce khaira simɗin, ce shi ne mafi alkhairin simɗu, jere kamar jeren carbi sumɗu ake ce masa, haka jeren sarƙa shi ma sumɗu. To wannan jeren ya ce khaira sumɗin, ce mafi alkhairin jere muƙalladi abin ratayawa, tun da shi kyawawan ɗabi'u ya rataya alaihi salatu wassalam. Ya ce mata ma tu'addidaha, duk sanda ka ce halayen Annabi za ka irga su, za ka yi ta irgawa, kai ta irgawa, bi bahasika da bincikenka, kai ta ganowa, kai ta ganowa. Ya ce to abin da zai faru ɗabi'un ta zidaji ƙaruwa za su dinga yi, ba ranta za ka iya ƙurewa. Ran da ka gano wata sai ka ga ta buɗe maka wata sabuwar kafa kuma in ka shiga kana bincike kana gano kyawun halayen, kana gano wata sai a ƙara buɗe wata ƙofa, ba ran da za a iya ƙure kyawawan ɗabi'unsa alayhi salatu wassalam.
Sai ce shi dai annabi a dunkule, ya ce kaga dalalul wara, duk batan talikai da lalacewar talikai da kauce tafarkinsu, ya hadihi nuru Muhammad. Hasken mai wannan suna shine yake shiryar da batan talikai. Wannan hasken yana nufin shari'a. Shari'arsa ita ce maganin bata. In ka ji ana shan wahala, wallahi shari'arsa aka saki. In ka ga ana dana sani, kin binsa aka yi. Duk abin da ka ga mutane sun tsinci kansu a ciki, wallahi kaucewa hanyarsa aka yi. Ba laifin wani zamani a dinga zagin zamani. Nu'ibu zamanana wal aibu fina. Muna ta aibata zamani alhalin mu ne masu aibin. Duk mu dawo mu riƙe koyarwarsa da shiryarwarsa da tsarinsa mu gani. Alayhi salatu wassalam. Sai ce walan tuhjabal anwaru. Ce duk wanda ya makale masa ba a hana shi samun haske. Shi hasken annabi ba a hana kowa. Illa anil muhdi, sai ga wanda ya juya baya ya ce ba zai bi shiryar tasa ba. Yanzu Abu Lahab babbansa ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, alayhi salatu wassalam. Amma da ya juya masa baya, ya ƙi bi shi, ya yi masa abin da ya masa, sai ga sai da na Bilalu shi kuma ya samu shirya. Sai da na Bilalu ba ɗan yankin Laraba ba ne kwata-kwata, mutumin Habasha ne. Sai da na Bilalu ba Balarabe ba ne. Sai da na Bilalu baƙar fata ne. Sai da na Bilalu bawa ne. Amma da ya bi shi sai ya zama sayyidina Bilalu, saboda ya ɗanfare masa, ya yarda da shi, ya taimake shi. Shi kuma wanda nasabar su ɗaya tare suke da bai bi shi ba, shi kuma ga inda Allah ya dace da shi can. Sanda sai da na Umar Allah ya ƙara masa yadda ya zama khalifa. Yana khalifa aka ce masa ga Bilalu ga Abu Sufiyana duk suna son shigowa. Sai ce to a ce Bilal ya fara shigowa. Sai da na Bilal ya shigo. Bayan sun gama ya fita, ce a ce Abu Sufiyana ya shigo. Sai da na Abu Sufiyana ya shigo. Sai ya ce wa sai da na Umar, ban taɓa ganin wulaƙanci irin wannan ba. Ce yanzu ina nan, saboda shi sai da na Abu Sufiyana ai sarkin Makka ne. Ya ce in a ce ma na zo amma ka fara kiran Bilal kafin ni. Sai ce na rantse ma da Allah ko a lahira sai Allah ya kira Bilal bai kira ka ba. Ko a lahira sai an girga kiransa sannan za a kira ka. Ya ce sa'an ma da kai za a kira ka don ka bi shi. Ce Bilalu ya ba annabi, ya riga ka binsa, ya riga ka imani da shi, ya ba da gudunmawa sannan ka musulunta. To shi Allah matsayinka a gurinsa, matsayinka a gurin annabi. Shi Allah annabi kawai ya sani. In kana neman matsayi a gurin Allah to nemi matsayi ta hanyar annabinsa sai ka yi matsayi. Yusuf Nabahani yana cewa qad kuntu qabla madihi Ahmad mujrima wa bihi gadawtu bihamdi rabbi muslima faj'al ilahi minnatan wa takarruma ajali bi dini Muhammadin maqtuma. Yace qad kuntu qabla madihi Ahmad mujrima, da ni mujrimi ne mai laifi kafin in gane in waye in koma yaban manzon Allah. Yace a da ni mai laifi ne, ce amma wa bihi gadawtu bi hamdi rabbi muslima. Yace da godiyar Ubangiji ina mai godewa Allah da sanadiyar yabansa yau na zama mutumin kirki. Yace to faj'al ilahi minnatan wa takarruma ajali bi dini Muhammadin makatuma. Yace Allah yanzu abu ɗaya nake roƙon alfarma a gurinka, dan baiwarka dan karamcinka ka sa in cika da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ita kenan alfarmar da yanzu ta rage mu. To ashe duk matsayi da kake nema, alaƙarka da annabi ita ce matsayinka. Sai mala ya ce to yanzu kuma ƙara faɗo mana wasu siffofin na annabi alaihi salam. Ya ce wa ƙarun, Ya ce nutsatse ne alayhi salatu wassalam, a nutse yake. Ya ce wannan nutsuwar tasa kama arsa, kamar an kafe maƙarru Yalamlam. Yalamlam dutse ne. Ya ce to ko kafuwar Yalamlam shi dutsen ba tafi annabi nutsuwa ba. Wallahi nutsuwarsa ta fi kafuwar dutse. Idan akwai abin da za a yi dutse ya girgiza saboda tashin hankali da fargaba, in za a yi ninkin ba ninkin ɗin wannan abin, wallahi annabi ba zai kaɗu ba. A nutse yake alayhi salatu wassalam. Nutsuwarsa ta sa da za a kunna fitila irin a ci balbal, in ya zo ya wuce ta jikinta ba za ta yi motsi ba saboda nutsuwarsa. Duk wani abu da ka san za a yi hankali ya tashi, an yi wa annabi wannan abu. Amma Allah ko ke zaubaran da aka ga razane tare da shi. Da za a ga ya razana, da ranar ahzabu za a ga razanarsa, saboda ranar ce aka shiga musibar da ba a taɓa shiga irin ta ba, ran da aka yaƙin ahzabu. Allah da kansa ya jinjina ya ce hunalika tuliyal mu'minuna, ya ce a wannan ranar na jarrabu mu'minai. Allah ne yake faɗa, ce ranar na jarrabe su, wa zulzulu zilzalan shadida, an girgiza zuciyarsu girgizawa. Amma shi a gurinsa da wannan ranar da ran da ya fita maka ba bambanci a gurinsa, an nutse ki alayhi salatu wassalam. Wannan nutsuwar ce ta sa tun da yake ba a taɓa masa dimba, wato ba shiri ba tsammani a kawo masa hari, ba a taɓa yi ba, saboda yana Madina a zaune, amma kullum labarin Jaziratul Arab gaba ɗaya a tafin hannunsa yake, kuma ba ta hanyar mu'jiza ba, kawai ta hanyar ƙwarewa. Ya san ina me ake ciki a guri kaza, guri kaza me ake ciki. Kullum a cikin sanin wannan yake. Sannan idan zai yi mutum tambaya ya san yadda zai masa. Mutum ba zai taɓa kawo wani abu yake so ya sani a tambayar ba, amma da ya mai tambayar ya gama karanta duk abin da ya faru a gurin. Ran da za a yi Badar, ai ana ta tsammanin kafirai sun fito da yawa ko kaɗan, ba a da tabbas. Sai dana Abubakar radiyallahu anhu da Annabi alaihi salam da ina jin ba su mutum biyu ba suke tare da shi, suna ɗan kewaye, sai ga wani balaraban ƙauye, sai aka kamo shi. A lokacin Annabi alaihi salam yana sallah, sai suka riƙe balaraban ƙauyen nan, sai suka ce masa, kaga Qurayshawa? Sai ce iya gansu. Suna da yawa ko kaɗan ne? Sai ce kai, ai suna da yawa, yawan ma ya wuce misali. Sai aka zungure shi aka kame duka, sai faɗa mana gaskiya. Sai ce in dai gaskiya kuke so in faɗa muku, su ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Annabi alaihi salam sai idar da sallah, da ya idar sai ce bawan Allah zo. Sai ya matso, sai ce raƙumi nawa suke sokewa kullum? Sai ce kullum suna soke raƙumi 10. Sai annabi ce su 1000 ne, ko 1000 da kaɗan ko 1000 ba kaɗan. Sai ce ya faɗa muku gaskiya, tunda ita ce ba kwa so don ku ji yawan, suna da yawa, sai kuka dake shi. Da ya faɗa muku ƙarya sai ku ƙyale shi. Ya ce ai yaƙi za a yi. Ce ai gaskiyar za ka nema ba ƙaryar ba. Sanin gaskiyar ne zai sa kai tanadi daidai da abin da aka taho da shi. Ya ce ni yanzu na gama sanin suna wani. To kaji yanda yake tsarinsa alaihi salatu wassalam. Hai, la ilaha illallah. Al-insanul kamilu, cikakken mutum. In dai mutum ne cikakke, to daga kansa an gama, ba a ƙara yi ba, ba a ƙara yi ba. Alaihi salatu wassalam. Ya ce wa bishiru, ya ce koyaushe fuskarsa a sake, kalam ilbariƙil mutabassimi, koyaushe fuskarsa wawal wawal kamar walƙiya.
Mutabassimi, mai yawan murmushi, alaihi salatu wassalam. Wa hilmu halimin, mai haƙuri na haƙuri, laisa bil mutahallimi, ba kallafa wa kansa haƙurin ya ba, shi haƙurin nasa na haƙuri ne, ba kallafa wa kai haƙuri ya ba. An gane bambancin? Akwai wanda bai da haƙurin sai dai dinga kallafa kansa yana danne zuciyar. Akwai kuma wanda tun a jibillarsa, a ɗabi'arsa, a halittarsa, akan haka Allah ya gine shi. Ce to shi annabi irin wannan haƙurin ne da shi. Shi asalin halittar tasa akan haƙuri aka gine shi. Shi sa da wanda ya zage shi da wanda ya yabe shi, shi ba su da bambanci a gurinsa, alayhi salatu wassalam. In dai mai zagin ya tuba, kuma baya tuna masa ya ce ai jiya kamun kaza, ba zai taɓa yi ba. In ya kawar da kai ya kawar kenan, alayhi salatu wassalam. Malaban da wanda aka gine shi akan haƙuri, su yi ciniki da mutum ya karɓi kayan da zumma bayan kwana 3 a dawo ya biya. Kwana 2 da yi mutumin nan ya zo ya fizgi mayafinsa, ya mai shati a wuyansa mai albarka, sannan ya gaggaya masa maganganu marasa daɗi. Sai na Umar ya hango, ya ɗauko takobi ya yi kan mutumin nan. Mutumin ne yana ganin takobin sai na Umar ya faɗa tsorace. Annabi ya hana sai na Umar, ya ce tsaya Umar, me ya maka? In sai na Umar ake tuhuma, me ya maka? Ya ce Rasulullahi, gafa abin da na gaya maka. Sai ce da ni da shi ba wannan muke buƙata a gurinka ba, sai dai ka tambaya menene ya haɗa mu. To sai dawo kansa, sai ce bawan Allah, me yasa ka min haka? Sai ce baka biya ni kuɗi na ba. Ya ce kwana nawa muke da kai? Ya ce kwana 3. Ya ce yau kwana nawa? Ya ce kwana 2. Ya ce to ai da sai ka bari sai goban ta yi, in ban biya ka ba ce sai ka zo ka bin abin da za ka mun. Sai ce ka zama mai alkhairin bin bashi, ka ji ko? Sai ce kai kuma Umar ka tsorata shi, ka ɗaga mai takobi, da aka ka je ka biya shi diyar wannan tsoratawa da kai masa. Yanzu wannan ai ba kallafa wa kai ba, a haka aka gine shi. To shi ne hilmu halimin, hilmu halimin, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da fazilluhu sitiran, ya ce inuwarsa ta lullube kowa, duk gamu a cikin inuwarsa, alaihi salatu wassalam. Ala kulli musulmi, duk musulmi yana cikin inuwarsa. In kaga mutum ya fito shi ya fidda kansa, amma inuwarsa ta lulluɓe kowa, alaihi salatu wassalam. Fa nahanu bihi, mu ɗin nan saboda albarkarsa, fi gayatil amni, gashi muna cikin ƙurewar aminci, mun shiga aminci saboda shi. Wal qafdi, mun shiga cikin wadata da arziki da yalwa saboda shi, alaihi salatu wassalam. Wani kafiri arne arne yake gaya ‘yan uwansa kafirai, ke cewa in kuna so ku yi nasara akan musulmi da musulunci, ya ce ku daina sukar annabinsu. Ya ce ba wai dan wani abu zai faru ba, ya ce dan ba shi da abin suka ɗin, in ji kafirin. Ya ce in dai abin suka ne ba shi da shi, sai dai a yi ta ƙagowa. Ya ce to shi a shawararsa maimakon su ta ƙage-ƙagen abin da ba haka ba, shi gwanda su ƙyale shi kawai su dawo kan musulmin da suke rayuwa su dinka musu hukunci kawai. Ce amma shi annabinsu duk abin da za ku faɗa kan ƙarya kuka yi. Ɗan uwansu ne ke gaya musu. Ce domin da yana da matsala, ce da kafin mu zo waɗanda suka riga mu ƙinsa da sun suka fara ganowa. Ce tun da har yau ba a ga matsalarsa ba, a haƙura ƙyale shi. Ya ce kuma tun da ake halitta duk duniya ba wanda yake da wannan in ba shi ba, in ji kafiri yake gaya wa ‘yan uwansa kafirai. Inda mu muka faɗa sai su ce son kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.